Alhaji Atiku Abubakar, me yasa kake so ka zama shugaban kasa?
Jimmy, idan ka bi tarihin siyasar Najeriya, ba daga yanzu na fara nema zama shugaban kasa ba. In ka tuna, tun 1992-93 na tsaya da MKO Abiola.
Da Kingibe a Jos.
Na saukawa Abiola kuma ya ci. Ko da shike a lokacin ba ni na ce na so ba, amma shugabannin jam'iyya su suka ce in tsaya. To daga baya kuma na zo na sake tsayawa 1999. Nan kuma ma ka san abin da ya faru, ka tuna da tarihi. Na gwamna na zaɓaɓɓe aka ce in zo in tsaya mataimakin shugaban ƙasa. Muka yi shekara 8 da Obasanjo. Sannan a 2007 ya fito, lokacin ba wai lallai sai na tsaya ba, amma domin nuna cewa ina da 'yancin tsayawa kuma lokacin baya son tsaya, na ce to na tsaya kuma na cika burin 'yanci na. Of course, sai kuma sauran. Amma duk in ka duba, me ake cewa, a filin fage na tsaya. Ban taɓa kaiwa inda aka bar jama'a gaba ɗaya suka su zaɓe ni ko kar su zaɓe ni ba sai 2007. So za ka ce watakila sau ɗaya ma kenan na tsaya, amma sauran duk na yi attempting tsaya amma ban tsaya ba.
Wasu za su ce kamar idonka ya rufe, da Turanci ana amfani da kalmar wato kai desperate, idonka ya rufe sai kai shugaban Najeriya.
Ba Ba haka ba ne, don ba gaskiya ba ne, don da idona a rufe sai na zama shugaban ƙasa.
Me za ka ce
Kaga na ɗaya, da ban saukawa MKO Abiola ba. Na biyu, in ka tuna in 2003, lokacin da duk gwamnoni suka zo suka ce ba su son Obasanjo sai dai ni ya tsaya. Kaga da na dace ne lalle sai na zama shugaban, da lokacin na karɓa da na zama shugaban ƙasa. Don haka ba haka ba ne.
So idonka bai rufe ba kenan.
Idona bai rufe ba.
To me yasa kake so ka tsaya yanzu?
Ina son tsaya yanzu domin na ɗaya dai kaga na yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. Abubuwan da na gani a gwamnati wanda nake ji zan iya yi ban iya yi ba don ina mataimakin shugaban ƙasa, zan samu dama in yi su.
Kamar su me?
Ka ɗauki misali kamar tattalin arzikin ƙasa da buɗe kasuwanci a ƙasanmu na cikin gida.
Wato a kawo 'yan kasuwa daga waje su sa jari.
A kawo 'yan kasuwa daga waje.
Amma ana yi yanzu ai, ko ba?
Ana yi, amma ba a ba su, me zan ce, goyon bayan da ya kamata a ba su. Ka ɗauki misali yanzu, kai ɗan kasuwa ne daga ƙasashen waje, kana so ka kawo jari a Najeriya, sannan an ce maka Central Bank namu tana da rates na exchange wajen daban-daban guda uku.
Wato farashin dala idan aka kwatanta da naira.
Farashin dala, to ta yaya za ka kawo abin nan?
Kana cewa kai me za ka yi kenan kan haka ɗin?
To abin da za ka yi shine sai ka mai da shi farashi ɗaya, don haka kowa ya san farashi ɗaya yake amfani da shi, amma ba waɗansu suna da farashi daban ba, waɗansu na daban, kai kuma ɗan kasuwa naka daban. Kuma akwai kuma misali na buɗe tattalin arzikin ƙasa domin a samu yawan aiki, musamman matasa su samu ayyukan da za su yi. Nan kuma in ka dubi abin da nake yi a rayuwana na kasuwanci, kafa kamfanoni da sauransu, wannan kuma tilas ka amince kuma ka yarda cewa ni mai iya amfani da kasuwanci ne domin a ƙara ayyuka, musamman na matasa don su samu ayyukan yi ba kamar yanzu ba.
A zaɓen da ya wuce ka mara Buhari baya, me yasa kuka raba gari da shi, me ya faru?
Akwai dalilai da yawa. A jam'iyyance na tarar da jam'iyyar a gurgunce take tafiya.
Wato bayan an rantsar da shi kenan?
Bayan an rantsar da shi. Ai na je na same shi. Jam'iyyar nan a gurgunce muke tafiya, ni kuma ɗan jam'iyya ne.
Me ya faɗa maka?
Ah, me ba abin da ya faɗa mini.
Abin da ya faɗa.
Shi yasa kuka raba gari da shi?
Akwai wannan. Yes. Sannan kuma yadda ake gudanar da gwamnati, na ba da nawa ra'ayi da kuma shawarwari wanda na gani kamar ba su da amfani. So shi ya sa muka raba.
Ka faɗa mishi cewa za ku raba gari?
Na faɗa mishi.
Me ya ce?
Bai faɗi komai ba.
Mu yi maganar cin hanci da rashawa. Kana jin 'yan Najeriya ka kwanta musu a rai a matsayin wanda zai iya yaƙi da cin hanci da rashawa idan kai nasara a zaɓen?
Ƙwarai kuwa, idan dai 'yan Najeriya za su iya tunawa cewa gwamnatinmu mu muka kafa wannan ma'aikata da ake cewa EFCC, kuma ni musamman na samo mata kuɗaɗen da za ta fara aiki da shi domin yaƙi da cin hanci da rashawa. To kuma ba irin binciken da ba a yi mini ba, ba irin tona ni ba a
Kwanaki akwai wani kamfanin ka Intels a Lagos wanda aka samu matsala, kun ƙi ku sa kuɗi a cikin asusu na bai ɗaya da gwamnati ta ce a sa, har aka ɗan tsaida kamfanin. Me za ka ce a game da wannan?
Na ɗaya dai, ba ni cikin management na jam'iyyar.
Ya, amma kana da hannun jari.
Ina da hannun jari. I mean, don haka abin da za ka lura a nan, abin da kamfani su suka faɗa mini lokacin da suka samu wannan aiki da kuma contract da suka yi signing da gwamnati, shine kuɗin nan za a raba shi kashi uku. Na ɗaya, za a ba NPA kuɗinta. Na biyu, za a biya banki kuɗin da aka karɓa aka yi ayyukan nan. Abin da ya ragu shine sai kuma a ba kamfani. To yanzu da gwamnatin nan ta zo, sai ta ce a haɗa duka kuɗaɗen A asusu gaba ɗaya.
gaba, a sa a asusu. Me yasa baka ce kamfanin ga sabuwar ka'ida daga gwamnati a yi biyayya
To ai ni bani cikin management, ni shareholder ne. Management ne su suke da wannan yanci su ɗauki decision da ya kamata, kuma decision bisa doka da suka yi ko kuma suka abin amince da gwamnati. Ai da wata gwamnati suka yi ko?
Amma ya kaji da bayani ya fito cewa an tsaida wannan kamfani saboda ya keta ka'ida?
Ni ma abin da na faɗa, ban shiga cikin maganan ba, har yau ban shiga ba.
Wasu suna ganin akwai wasu shafafu da mai a wannan gwamnati ta Buhari waɗanda ko da maganar cin hanci da rashawa ba a matsa musu. Kai, me ra'ayinka game da haka?
Eh to, akwai watakila akwai gaskiya cikin wannan, tunda akwai waɗansu ana ji ana gani suna waɗansu abubuwa wanda bai dace ba kuma bai bi ka'ida ba, amma kuma gwamnati bata ce komai kuma bata yi musu komai ba.
In Allah ya baka nasara a wannan zaɓen, za ka binciki irin waɗannan mutane, za ka binciki gwamnatin Buhari?
Wallahi ba wani wanda ba zan bincika ba.
Har Buhari da kansa?
A'a, duk wani dai wanda aka kawo wata a ƙara a kan shi.
Ina nufin wai kamar ga misali an ce ga wani abu ya kamata ya yi wani abu a kai bai yi ba, za ka sa a gayyace shi a masa tambayoyi inda hakan ta kama?
Ai ya danganta ga irin ƙaran da aka kawo. Akwai ƙaran da za a kawo, in ka duba sai ka tarar ma ba wani dalili, watakila sharri ne irin da yawa wanda an yi mini. To da yawa wanda an yi mini, sai ka zauna mutum a matsayin shi na shugaban ƙasa ka ce za ka ɓata mishi lokaci da sauransu.
Amma wasu mutane idan akwai hujja ƙarara cewa an yi
Hujja ƙarara, ai akwai dokoki kuma akwai ma'aikatu masu bincike suna nan, sai su je su bincika.
In ka yi nasara a zaɓen, kai a lokacin ka za a samu shafafu da mai waɗanda na kusa da kai suna abin da suka ga dama ba za
Ba zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ba. Ai na yi mulki da an ga na yi haka. Ba a taɓa jin ga wani wanda ke kusa da ni ba, kuma ba a taɓa jin wani dangi na ko kuma ɗana ba a cikin harkan gwamnati.
Shugaba Obasanjo ya ce da Buhari ɗin da kai ɗin duk ba na zaɓa a cikin. Me ra'ayinka?
To wannan ra'ayin shi ne. Wannan ra'ayin Obasanjo ne. Ka san shi Obasanjo ba wani wanda ya iya sai shi.
Ka taɓa faɗa mishi haka?
Ba abin da ban faɗa mishi ba. Amma ba abu bane da zan faɗa a nan. Amma shi Obasanjo ba wani wanda ya iya, ba wani wanda ya isa sai shi.
Ya taɓa cewa in dai yana raye zai iya iyawarsa ya ga cewa baka zama shugaban ƙasa ba.
To ai ba shi ne Allah ba, kuma ba shi ne mutanen Najeriya ba.
Mu yi maganar matasa. Kwanaki shugaba Buhari ya ce matasa 'yan Najeriya wasunsu cima zaune ne, ba sa karatu, Suna jira a basu. Na ga wani sako ta Twitter da ka fitar, amma ga waɗanda ba su ga saƙon ba watakila, me ra'ayinka akan abin da shi Buhari ɗin ya faɗa?
Eh, ra'ayina a gaskiya ba haka ba ne, tunda ni ɗan kasuwa ne, kuma yawancin ma'aikata na matasa suke mini aiki. Kuma muna ganin amfaninsu, kuma muna ganin ci gaban ma'aikatan da sauransu. Ba wani inda muka ɗauki matasa muka ga sun kasa ko kuma ba mu samu riban abin da muke.
To baka yarda da shi ba kenan akan wancan ra'ayi nashi?
A Ra'ayinmu ba ɗaya ba. Ra'ayinmu ba ɗaya ba, tunda ka san shi Buhari ba ɗan kasuwa ba ne, ba abin da ya dame shi, kuma bai ma hurɗa da mutane yadda zai san amfaninsu ko rashin amfaninsu.
Wasu za su ce tunda magana ce ake yi ta matasa, me yasa kai ba za ka haƙura ba ka bari matasa su yi wannan harka?
In za su iya, su zo su karɓa.
Kana ganin ba za su iya ba ne?
A'a, ba wai ba za su iya ba. Shi ne na ce in za su iya yi, su zo su karɓa. Ai ba ta da siyasa da kuma neman zaɓe ba ta da wani dokoki wanda ta ce sai ko matashi ko kuma sai na tsakiya ko kuma sai dattijo da sauransu. Kowa yana iya nema.
Amma kai me ra'ayinka? Na san watakila kana shiga Twitter da nakan ga saƙonni, ban san ko kai kake tura waɗannan saƙonni ba ko su
Ba wani Twitter da za a yi wanda ba hannuna a ciki.
To za ka ga yadda matasa suke magana cewa a ba mu dama mu yi, a ba mu dama mu yi.
Eh, Kwarai da gaske, ni ma ina zuga su. Domin me? Don ba su son shiga harkan siyasa. Gani suke ɓata lokaci ne.
Yanzu a cikin tawagarka masu yi maka yaƙin neman zaɓe da kamfen da sauransu, matasa nawa kake da su waɗanda ba su kai shekara 40 ba ga misali?
Ba su da iyaka, su da suna nan da yawa.
In Allah ya baka nasara ka ci, matasa nawa za ka naɗa minista?
Ai na riga na faɗa, na ce kashi 40 cikin 100 a gwamnati na ministoci dai kan matasa zan ba. Sai dai ɗazu akwai wani abokina muna hira, ya ce to ku a Najeriya mun ga in an ce mutum matashi kuna kai shi har wajen shekara 50, amma mu a America in mutum ya kai shekara 27 ya wuce matashi. Na ce to.
Tun da ka yi maganar America, kwanaki akwai wani gidanka da aka ce an yi gwanjonsa, kuma kai ma an hana ka zuwa America. Me yasa ba ka iya zuwa America?
Ha, ba wai ba ni iya zuwa America ba. Na nemi visa in je America, ba su bani ba. Don haka me laifi na a ciki? Kuma suna da yanci su bani ko kar su bani.
Amma galibi in sun hana mutum visa za su iya yin bayani.
Eh, Sun faɗa abin da suka faɗa, sun ce administrative process.
ko ba su yi ba? Me suka ce? Wato wasu
Ka san in an hana ka ne ba za ka, akwai dalili, yanzu can ma za su faɗa maka ba za a baka ba don, amma nawa aka ce visan ka na under administrative process.
Wato har yanzu kamar ana aiki a kansa.
Eh, kamar har yanzu ana aiki a kai.
Amma watakila kana da jari a can da sauransu. Me yasa ba za ka ɗaukaka ƙara ka je kotu ka ce a barka ka shiga ba?
Ba wani jarin da nake da shi a America. Gidan da ka ce nawa Wannan kuma gida ne na sayawa mata na tun shekaru da suka wuce.
An yi gwanjonsa, eh.
Kuma ta je ta sayar da gidanta, ta ɗauki kuɗinta ta tafi da su.
Amma an ce an yi gwanjon gidan, an sai da shi.
Ba gwanjo aka yi ba, sayarwa aka yi.
Wa aka ba kuɗin?
A matana mai gidan. Ai ni ba gidan ba a sunana yake ba.
Ok, ba gidanka ba ne kenan?
Ba gidana ba ne, gidan matana ne. Na saya mata kamar yadda nake wa matana a Najeriya, kowace mace na saya mata gida na bata.
To amma
Ni ba ni da bukatan gida ma.
Amma ya kake ji a matsayinka na wanda yake neman shugabancin Najeriya a ce ga wata ƙasa mai muhimmanci kamar Amurka kuma sun hana ka izinin shiga?
To an ce maka mutum ba zai zama shugaban ƙasar Najeriya ba sai ya je America ne? A wani tsarin mulki ko kuma a wani doka aka faɗi haka?
A wasu za su ɗauka kamar saboda watakila akwai wasu dalilai ne haka da suka jibanci.
Ba wani ba Ba wani dalili.
Kai kuma babu wani yunkuri da kake ka nemi bayani daga wajen su yaushe za su barka ka shiga?
To me zan je ma in yi to? Me zan je in yi? Yawon iska?
Daga ƙarshen, menene saƙonninka ga matasan Najeriya?
Su yi yunkuri su shiga harkan siyasan nan sosai, domin duk waɗannan da suke, me zan faɗa kenan, neman shugabanci da sauransu, idan ba su shiga siyasan ba, ba za su sami shugabancin ba. Domin sai sun yi siyasan nan, ta hanyar siyasan za su sami shugabanci.
Menene za ka fara mai da hankali a kai in a rantsar da kai, in Allah ya baka nasara ka zama shugaban kasa, wani abu ne na farko da za ka fara mai da hankali a kai?
Samuwa matasa aiki.
Ina maganar Boko Haram?
Boko Haram yana ciki, shine security ko tsaro.
Eh, tsaro.
Boko Haram yana ciki, Boko Haram na ciki, kuma economy na ciki.
Ka gamsu da yadda ake yaƙi da Boko Haram ɗin yanzu?
Ba laifi, ba laifi, amma har yanzu yaya za a ce ƙasa kamar Najeriya, ka tuna lokacin da muka yi yaƙin Biafra, wata 30 muka gama da Biafra, kuma ma cikin sunkuru, dajin kurmi. Sannan a ce 'yan yara ƙanana a nan ƙasan Borno, Sahara, ko kana sama kana kallon duk abin da ke faruwa, a ce shekara 8.
Kai a wata nawa za ka gama da su?
Ni ba zan ce maka ga wata nawa zan gama, amma dai shekara 8 jime a ce yaran nan sun gagare mu, kai ba za ka dubi maganan nan ba?
To menene za ka yi da ya bambanta da abin da Buhari yake?
Sai na je na ga me ke faruwa, me ya faru, me ya sa aka yi shekara 8 yaran nan ba a gama wannan yaƙin ba.
In ya cancanci a yi bincike akan kuɗaɗen makamai da sauransu, za ka yi kenan?
Zan yi, amma me yasa shekara 8? Yaƙin Biafra fa wata 30 muka gama.
Kana ganin akwai gazawa kenan?
Akwai gazawa mana, akwai gazawa. Ai ba san sojojinmu da gazawa ba.
So ba za ka dai iya faɗin abin da za ka yi ba sai ka je ka shiga.
Sai ka je ka gani.
Ka yi nazari akan
Sai ka je ka gani, ka bincika, ka ga me ya faru ne, ya aka yi har yanzu. Yaran nan fa ba training ma aka yi musu ba, ba komai ba fa. Yan ƙanana ƙananan yara, ka ga yadda suke.